Yana ɗaya daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsana a duniya shine ya ji wari. Ina tabbatar muku irin ƙazaman nan na cikin mu, wallahi da a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kake, in ka zo sai Annabi ya kore ka. Annabi ya ji kana wari, wallahi sai manzon Allah ya maka magana. To amma irin wayannan kazaman, wai gwano baya jin warin jikinsa. Zai zo ya wuce ka fa ka ji zirr, ka ji kuna sahu da shi, baka jin daɗin sahu da shi, kana jin wani iri. Amma shi ko gadan bai damu ba, shi baya ji. Kazamun banza da wofi. Bari ku ji yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake girmama tsanarsa akan wari. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce shi yana daga cikin abin da aka sanya masa tsananin ƙaunarsa a duniya shine ƙamshin turare. Ya ce ni duk duniya abin da ke ƙayatar da ku, ni a wurina ba abin da ya fi ƙayatar da ni kamar mace da kuma turare. Hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wat-tib. Duk abin da ka gani a duniya yake ƙayatar da mutane, ni abin da ya fi ƙayatar da ni shine in ga na yi kyau kuma ina ƙamshi. Saboda waɗannan abubuwan guda biyu, in ji Malam Abubakar, suna da alaƙa. Ka zo ka faɗi alaƙar, ina ji ka gwada ne jiya. Saboda haka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake girmama turare. Ka duba shi fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko bai shafa turare ba fa, taba hayyan wa mayyitan alaihi salawatullah, shi koyaushe cikin kamshi yake. Naturally kai abin da ke sa ka kai wari, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya fito daga jikinsa kamshi yake karawa. Kai yanzu in kai aiki kai gumi sai ka fara wari, sai ka je ka yi wanka. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam gumi yana fara tsatsafowa a jikinsa, kamshi yana fara bule inda duk yake. Amma manzon Allah sai bai rudu da wannan ba, sai ya ɗauki turare ya sa. Kai ihrami ma manzon Allah sallallahu alaihi zai sa, wanda daga an shiga ihrami in ka sa turare sai an kama ka da laifin da sai ka yi fidiyatul adha. Amma in manzon Allah sallallahu alaihi zo sawa sai ya shashafa turare, saboda zai jima bai sa turare ba. In zai fita ya sa, in ya shigo gida ya sa, in yana zaune a cikin matansa da turare. Ko yaushe Annabi sallallahu alaihi wasallam da turare yake. Wannan ya nuna maka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nesa da wari ta ko ta ina. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nesa da wari a wurin ibadarsa. Ya tabbata a cikin hadisi cikin Sahih Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man akala albasla wa thuma fala yaqrabanna musallana. Duk wanda ya ci albasa bakinsa yake wari, duk wanda ya ci tafarnuwa bakinsa yake wari, kar ya yadda ya zo mana masallaci. Fala yaqrabanna musallana, kar ya yarda ya zo mana masallaci. Duk wanda ya zo masallaci bakinsa yana wari, ya saba wa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Albasa cin ta haramun ne? Tafannuwa cin ta haramun ne? To amma ya ce in ka ci bakinka yana wari kar ka zo mana masallaci. Ina ga wanda shi kuma zai sha taba bakinsa yana wari, ko ya sha wiwi ma bakinsa yana wari, ko ya ci wani abu mai wari ya ci dumame kuma bai wanke bakinsa ba. Shi Annabi ya yadda ya zo masallaci? Ya ce fa innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu Ibnu adam. Duk abin da ɗan adam baya so, mala'iku ma ba sa so. Don haka mu mutane mu ji warinka, mala'iku ma su ji warinka, ha ba mai wari. Yana daga cikin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake girmama tsafta da kuma yadda baya son wari. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai auri wata mace, duk matar da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai aura, Ummu Sulaim ta ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika a je a yi jarabawa wa matar akan tsaftar ta tukunna. Kuma tsafta ba wai kina wanka ko kina sa kaya mai kyau ba shi ba ne, Tsaftar irin wannan tsaftar wanda sai mai tsafta kaɗai ke kula da su. Wallahi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a je a ce wa mace ta yi ha a sunsuna bakinta tukun. Ka san ko duk wanda zai yi ha ya yarda ya yi a gaban kowa, wannan lallai sai ya yarda da kansa. Wallahi duk wanda bata ci wannan jarabawar ba, manzon Allah ba zai aure ta ba. Sai a tura wata mace, sai a ce ki je kawai, ba sai an gaya mata ba, bata sani ba, kin yi aswaki baki ba, kawai sai a ce buɗe bakin ki, ta yaka ce ha, sai a sansana. In aka ji da kamshi sai a ce to wannan ta dace da manzon Allah. Kuma sai a ce ta ɗaga hannunta sai an sansana an ji tukunna. Ko yaushe yaya take? Manzon Allah sai salama kyanki haka kawai zalla ba shi yake burge ki ba, sai yake burge shi ba, sai ya zama akwai tsafta. Manzon Allah bai yarda da kazanta ba a cikin gidansa, bai yarda da kazanta ba kuma a cikin gidajenku. Yana ɗaya daga cikin abin da matansa suka gano saboda yadda baya son wari. Wata rana suka yi masa wani abu na kaidin mata, suka sa shi a kwana saboda sun san baya son wari. Kowace mace Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga ɗakin ta yayi hira, yayi zance, daga baya wuce wannan, ya wuce wannan, kafin ya dawo ɗakin da zai kwana. Kullum da yamma sai ya zaga duk ɗakunan su, ya gaida kowa, ya zauna, ya yi hira da ita, ya ji damuwarta da bukatunta kafin ya dawo ɗakin inda zai kwana na ƙarshe. Sai suka gane idan ya je ɗakin Ummu Salama yana jimawa. Sai na Aisha da na Hafsa suka ce ta ya za mu yi mu magance wannan matsala? Akwai wani sirri a ciki, in ya je ki lura ya fi daɗewa a ɗakin, me ya faru? Sai suka gano ashe ita tana da dabara, idan zai zo sai ta tanadar masa da wani abu mai zaƙi, sai ya je ɗan lasa shi, ko manzon Allah yana son abu mai zaƙi. Ana ɗan ba da kuɗinsa ta saya ba, ita ce take da dabarar iya riƙe miji, kaji wanda ta iya. Haka duk lokacin da ya zo ana ɗan hira sai ta ɗan miƙo, yana ɗan taɓa ana lasa, kaga ko ai hira zai fi ja ai. Ko bature ka je kana tattauna da shi zai kawo kofin shayi. Sai Annabi sai suka lura cewa ya fi daɗewa a nan, sai suka gano ashe zuma take bashi yake sha. Zuma, ha, za mu yi maganin wannan zuma. Su a madadin su kawo nasu zuman su bayar, tunda ita ta riga ta ɗauko wannan ba za su iya ba, sai suka ce bari su hana shi shan zuman nan. Sai na Aisha da na Hafsa suka ce idan ya fito daga ɗakin, yana fita sai ya haɗu da ke, ki ce masa bakinka yana wari. Ni ma in ya fito ya zo ɗakina, yana zuwa in na gan shi in ce bakinka yana wari. Ya ce, suka ce wallahi zai daina shan zuman nan saboda baya so a jingina shi da wari. Kuma wallahi tsaban sharri ne kawai na mata, ba wani wari. Yana fitowa daga nan, Nana Hafsa ta gan shi suna cikin magana, sai tana ɗan haka, tana yana ya dai, ta ce wari wari wari, kuma wari. Ta ce me ka sha? Me na ji bakin ka? Ya ce ba abin da na ci ba, zuma kawai na sha. Yawwa, ka ji abu mai warin. Ya je gidan Nana Aisha, yana zuwa wurinta ta gan shi, da yake daga can ya fito, tana haka tana akalta magafir, ka ci magafir ne, wani abu ne mai wari, cingam ne amma yana da wari. Sai ta ce, ya ce ni kuma yaushe zan ci ma, ni kuma yaushe nake cin irin wannan? Ta ce ai wari bakin ka yake. Ya ce ka yanzu dama wannan abu wa? Ya ce ba zan ƙara sha ba, har sai da ya rantse ya ce ba zan ƙara shan wannan zuma ba. Shi yasa Allah ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Ashe sai da ya rantse ya ce wallahi ba zan sake shan zuman nan ba, yanzu dama wannan abun wari ne da shi. Ka dubi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake girmama tsaftar bakinsa. Matarsa ta gida baya so ta ji wari, amma mutum ya bar matarsa ta ji wari har ta turo wa profesa. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mijin yana yin sati 2 bai yi wanka ba, yana yin sati 3 bai goge bakinsa ba. Allah gafarta malam, irin mutumin da yake da irin wannan hali, dan Allah inda zai cire waya ka gani